الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum ya gane cewa wannan addinin ya zo ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala, ya zo ne daga wanda ya san waɗanda ya halitta. Ala ya'lamu man khalaq. Tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala ya san abin da ya halitta. Wa huwa latifu, Allah shine al-latifu, mai tausasawa, al-khabiru, gwani wajen iya ba da labari. Kamar yadda darussa suka gabata akan sauƙi wanda yake cikin addinin Musulunci, inda muka yi bayani cewa akwai sauƙi na dindindin a cikin addinin Musulunci. Abin da ake nufi da sauƙi na dindindin shine sauƙi wanda tun farko da Allah Subhanahu wa ta'ala zai shar'anta shari'a, to akwai wannan sauƙin a ciki. Sauƙi kuma wanda yake ya zo daga baya shine sauƙin da yake zuwa saboda wani sababi na naƙasu da bawa ya haɗu da shi. Wannan sai sa Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya ƙara sauƙaƙa masa abubuwan da ya shar'anta masa. Mun yi bayani cewa idan ka kalli shari'o'in addinin Musulunci, za ka gan su gaba ɗaya ba sa haura ƙudurar mukallaf, ma'ana ba sa haura abin da baligi zai iya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Saboda haka duk wani abu da kaga Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi ko kuma ya hana shi, to za ka samu mukallaf zai iya yin sa, zai kuma iya gabatar da shi. Akwai sauƙi wanda yake zuwa saboda wasu sabubba, kamar yanzu misali idan aka takura wa mutum, to duk hukuncin da yake da alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala, to za ka samu an sarayar masa da wannan hukuncin. A yau muna tare da wata ƙa'ida wacce take da matuƙar muhimmanci. Wannan ƙa'idar tana cewa al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci yana kankare dukkan abin da mutum ya yi kafin ya zama musulmi. Kada a manta, muna nan muna watso waɗannan shirye-shirye ne daga Wisal Hausa TV, ma'ana daga gidan tibin a Wisal Hausa wanda yake watsa shirye-shirye na addinin Musulunci. Wannan ƙa'idar tana cewa al-islamu yajibu ma qablahu, ma'ana Musulunci yana kankare dukkan abin da mutum ya yi kafin ya zama musulmi. Ma'ana duk wani zunubi da bawa ya aikata, zunubin da yake da alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala, to idan ya musulunta, to Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa wannan zunubin. Wannan yana nuna mana sauƙin addinin Musulunci, wannan yana nuna mana rahamar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufata da bayansa. Saboda idan da a ce Musulunci ya wajabta wa kafiri biyan dukkan abin da ya yi na taɓargaza, to da wasu da yawa ba su shiga Musulunci ba. Akwai dalilai da yawa waɗanda aka rawaito waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'ida.
Wacce take cewa al-islamu ya jibbu ma qablahu, ma'ana musulunci yana rusa dukkan abin da ya zo kafin shi. Ma'ana duk zunubin da yake da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, idan kafiri ya aikata shi kafin ya musulunta, to in Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa ya musulunta, to wannan zunubin nasa an gafarta masa. Shine ma'anar wannan ƙa'idar. Amma dukkan abin da yake da alaƙa da haƙƙoƙin bayi, to zai biya ko da bayan ya musulunta. Akwai dalilai da dama waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar. Daga cikin dalilai shine abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa da Amr bin al-As: "Amma alimta anna al-islam yahdimu ma qablahu?" Ya kai Amr bin al-As, baka san cewa musulunci yana rusa duk abin da yake kafin shi ba? Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, ita ma hijira tana rusa dukkan abin da ya zo kafin ita. Wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu, shi ma hajji yana rusa dukkan abin da ya zo kafin shi. A wannan yana nuna mana cewa dukkan abin da mutum ya yi kafin ya zama musulmi, to daga baya musulunci ba zai kama shi da wannan zunubin ba. Yana daga cikin dalilai akan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul lil ladhina kafaru", ka gaya wa waɗanda suka kafirci, "in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf", in dai har suka musulunta, to za a gafarta musu abin da ya riga ya wuce. Mana duk abin da suka aikata kafin su zama musulmai, to za a gafarta musu shi. Shine in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf. In dai har suka musulunta, to za a gafarta musu dukkan abin da suka aikata kafin su zama musulmai. A wata ayar kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim", ya kai wannan annabi, ka ce, ka gaya musu cewa ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi wa kawunan ku ɓanna, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta dukkan zunubai. Innahu huwal ghafurur rahim, tabbas Allah Maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai kuma yawan rahama ne. Saboda haka wannan ayar tana nuna cewa dukkan zunubin da mutum ya yi, to ba zai yanke ƙauna daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yana daga cikin waɗannan zunuban shine idan mutum ya je ya yi shirka. In mutum ya yi shirka, in dai ya tuba kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya yi tuba mai kyau, to ba shi da matsala, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa zunubansa duka. Malamai suna cewa daga cikin dalilan da suke nuna cewa al-islamu ya jibu ma qablahu, ma'ana musulunci yana kankara dukkan abin da ya zo kafin shi, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama." Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta muminai, sai yake cewa su ne waɗanda la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa yin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kaɗai suke kira. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe wata rai wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta illa bil haqq, sai da haƙƙi. Mana kamar yanzu shugaba ya sa a kashe mutum saboda ya yi zina ko kuma shi ma ya kashe wani. Wala yaznun, kuma ba sa yin zina. Allah subhanahu wa ta'ala a gaba sai yake cewa illa man taba, sai fa wanda ya tuba, wa amana, kuma ya yi imani, wa amila amalan salihan, kuma ya aikata aiki wanda yake mai kyau. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau, sai Allah ya ce fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Waɗannan Allah Maɗaukakin Sarki zai canza dukkan munanan ayyukansu su zama kyawawa. Kaga wannan ayar sai take nuna mana me? Sai take nuna mana cewa duk mutumin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya zama cewa ya musulunta kuma ya yi musulunci mai kyau, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai canza masa munanan ayyukansa su zama kyawawa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana mahimmancin addinin Musulunci da kuma cewa addinin Musulunci ya zo ne saboda ya tabbatar da maslahohin bayi. Yana daga cikin dalilai waɗanda aka rawaito waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar shine hadisin da Thauban ya rawaito, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma uhibbu anna li ad-dunya wa ma fiha bi hadhihi al-aya. Yana cewa a wannan ayar na fi santa fiye da a ce a bani dukkan duniya da abin da yake cikinta. Wacce aya ce? Yake cewa ita ce ayar qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina, ya ku bayina waɗanda suka yi ɓanna a kawunansu, waɗanda suka yi wa kansu ɓanna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala yana gafarta dukkan zunubai. Innahu huwal ghafurur rahim, tabbas Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, faman ashraka, wanda ya yi shirka fa? Fasakatan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai yake cewa ala man ashraka thalatha marrat, sai yake cewa har wanda ya yi shirka shi ma ya shiga cikin wannan. Mana har wanda ya yi shirka shi ma ya shiga cikin wannan. Mana hatta wanda ya yi shirka in dai ya tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala tuba mai kyau, to shi ma a Allah Maɗaukakin Sarki zai anshi tubansa. Yana daga cikin dalilai akan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine abin da aka rawaito na sababin saukar ayar wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Shine kamar yadda aka rawaito cewa akwai wasu mushrikai waɗanda suka yi kisa kuma suka yawaita kisan, suka yi zina suka yawaita yin zina, sai suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce da shi innal ladhi taqulu wa tad'u ilaihi la hasanun, tabbas abin da kake faɗa kuma kake kira zuwa gare shi abu ne mai kyau. Law tukhbirna anna lima amilna kaffara, suka ce tabbas abin da kake faɗa yana da kyau, inda a ce za ka ba mu labarin cewa dukkan abin da muka aikata akwai wani abu da za mu yi Allah ya gafarta mana. To shine sai Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da wacce aya da muka karanta ɗazu, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗan siffofin muminai sai yake cewa da kuma waɗanda ba sa kiran wani wanda ba Allah ba, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba kuma sa kashe wani rai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta sai da haƙƙi, wala yaznun, ba sa yin zina. Allah Maɗaukakin Sarki a gaba sai yake cewa illa man taba wa amana, sai fa wanda ya tuba ya yi imani, wa amila amalan salihan, kuma ya aikata aiki mai kyau, fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, tabbas wannan waɗancan Allah Maɗaukakin Sarki zai canza munanan ayyukansu su zama kyawawa. Malamai sun yi ijma'i akan wannan ka'idar kamar yadda Qurtubi ya rawaito, yana cewa babu saɓani a tsakanin malamai cewa a kafiri idan ya yi zina ko kuma ya yi wani abu, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa wannan zunubin bayan ya musulunta. Abul Khattab a cikin At-Tamhid ya hakaito ijma'i cewa al'umma sun yi ijma'i cewa kafiri idan ya musulunta bai wajaba a gare shi ya rama abin da ya kubce masa na daga ibadu ba.
Don haka wannan dalilai suna daga cikin dalilai muhimmai waɗanda suke nuna mana girman addinin Musulunci, suna daga cikin dalilai muhimmai waɗanda suke nuna mana cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana da tsarki, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin sauƙi ga bayinsa. Wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, tana da misalai da yawa. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine idan mutum ya musulunta a shahar Ramadan, bayan an yi azumi guda uku ko huɗu ko makamancin haka, to ba za a lazumta masa cewa sai ya rama azumin da aka yi kafin ya musulunta ba. Ba za a lazumta masa haka ba, saboda haka zai ƙarasa azumin da ya riska ne. Idan ya musulunta a tsakiyar yini, to zai kama bakinsa daga nan kuma har ya ƙarasa azuminsa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine iqrarul kuffari ala ankihatihim allati aqaduha halal kufr idza kanat al mar'a mimman yajuzu nikahuha ibtida'an. Duk kafirai waɗanda suka musulunta suna da aure, to ba za a lalata musu aurensu ba, za su ci gaba da wanzuwa akan aurensu matuƙar matar da yake tare da ita ta halatta dama ya aure ta. Amma idan bata halatta ba a musulunci, za a ɓata auren. Kamar yanzu misali ya zama ya musulunta yana auren ƙanwar shi, ba za a ce ci gaba da zama duk da ya musulunta tare da ƙanwar shi ba, a'a, za a raba tsakaninsu. Amma siffar yadda suka yi aure da kuma yaya suka yi auren, wannan musulunci ba zai nemi cewa dole sai an gano yaya suka yi ba, balle in bai da kyau a ɓata shi. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine idan kafiri ya yi zina sai ya musulunta, to ba za a yi masa haddi ba, ko da kuwa ya taɓa aure ba za a yi masa haddi ba. Wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, tana nuna sauƙin addinin Musulunci ta ɓangarori da dama. Ɓangaren farko shine adamu taklifi man aslama bi qada'i ma farrata min huquqillahi ta'ala, cewa ba za a lazimta wa mutumin da ya musulunta cewa ya biya abin da ya yi na sakaci da haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka wa isqatul ithmi wal mu'akhazati anhu fi ma kana min huquqillahi ta'ala wa fi ma kana min huquqin nas ala alwajhi alladhi taqaddama idahu. Saboda haka ba za a taɓa kama shi da zunubi ba, ba za kuma a zarge shi ba. Yana daga cikin sauƙin da yake cikin wannan ƙa'idar shine zai taimaka wa mutane da yawa su musulunta. Domin yanzu misali idan mutum ya san cewa in ya musulunta Allah ba zai gafarta masa zunuban da suka gabata ba, to wannan zai sa wasu da yawa su ƙi musulunta, saboda suna ganin ko da sun musulunta ma to ba wata fa'ida za su amfana da ita ba, saboda zunubinsu da suka yi na baya yana nan. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da za su nuna mana girman addinin Musulunci da kuma yadda addinin Musulunci yake kula da rayuwar bayi. Yana daga cikin abin da zai tabbatar mana da haka shine dalilin da waccan ayat ta sauka. Mutanen da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tambayarsa cewa abin da ya zo da shi yana da kyau, amma ya ba su labari shin akwai wata hanya da za a kankare musu zunubansu waɗanda suka yi a lokacin da suke kafirai. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saukar da waccan ayar ta cewa duk waɗanda ba sa haɗa Allah Subhanahu wa ta'ala, ba sa zina, ba sa kashe rai, su ne cikakkun muminai. Amma duk wanda ya aikata haka daga baya kuma ya zo ya tuba, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa, Allah Subhanahu wa ta'ala zai yassara masa al'amuran shi. Don haka wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana muhimmancin addinin Musulunci da kuma girman shi da kuma abin da ya ƙunsa na alkhairi. A cikin abin da ya gabata mun yi bayani akan ƙa'idar al-islamu yajibu ma qablahu. Abin da wannan ƙa'idar take nufi shine duk wani abu da mutum ya aikata a lokacin da yake kafiri wanda yake da alaƙa da haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala, to bayan ya musulunta to musulunci ya ɗauke masa wannan aikin. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da wannan aikin ba. Shine ma'anar ƙa'idar al-islamu yajibu ma qablahu. Ma'ana dukkan aikin da mutum ya yi In dai ya yi su lokacin da yake kafirci ne na zunubi, to addinin Musulunci ba zai kama shi da wannan abin da ya yi na zunubi ba. Don haka wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci, tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana cewa tabbas addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da sa'adatul bashar, ma'ana ya zo ne domin ya tabbatar da jin daɗi na dindindin ga waɗanda suka yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dukkan abin da mutum ya aikata na zunubi, to Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai kama shi da wannan ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da zai sa musulmai da yawa su ƙara gane alkhairin da suke ciki, su ƙara gane kuma cewa tabbas wannan addinin nasu ba ƙaramin addini ba ne. Sannan kuma wannan zai sa kafirai da yawa su shigo. Sai dai kada a manta mun yi bayani cewa idan kafiri ya musulunta, to dukkan haƙƙoƙin da suke da alaƙa da 'yan adam, to waɗannan haƙƙoƙin ba sa saraya. Saboda haka dole ne ya zama cewa ya biya su kamar yadda ya ci da sauransu. Saboda haka wannan na daga cikin abubuwan da za su nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kula da maslahohin bayi, ta yadda za mu ga Allah ya sarayar da haƙƙinsa ne kawai, amma bai sarayar da haƙƙin bayi ba. Saboda haka idan ya zama kafiri ya saci kuɗin wani kafin ya musulunta, to bayan ya musulunta dole ya mayar da shi. Musulunci ba zai kankare mai wannan zunubin ba. Hakanan kafiri idan ya zama cewa ya anshi rashawa a wajen wani, to nan ma bayan ya musulunta ya wajaba a gare shi ya mayar da wannan rashawar da ya ansa. Saboda al-islamu yajibu ma qablahu, ma'ana musulunci yana kankare abin da ya zo gabaninsa, amma wanda yake da alaƙa da haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ba haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala ba, to wannan musulunci ba zai kankare shi ba. Wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga dukkan waɗanda suke taimakawa wajen tafiyar da waɗannan shirye-shirye. Insha Allahu ta'ala a darussan da za su zo nan gaba za mu saurari wasu abubuwan masu mahimmancin gaske. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا